Tsarkakewa. To yanzu kuma zai ambata mana ruwan da makaruhi ne yin tsarki da shi, ma'ana yin alwala da shi ko wankan janaba ko gusar da najisa, matukan akwai waninsa. In babu waninsa sai a amfani da shi, amma in akwai waninsa to makaruhi ne, an kyamaci yin amfani da shi. Amma idan mutum ya amfani da shi ya yi ibada, ibadarsa ta yi. Shi sai ce wa kuriya ma'un musta'malun fi hadithi, an karanta ruwan da aka yi amfani da shi to a sake a hadasi a sake amfani da shi. Ma'ana mutum ne yake alwala ko wanka na janaba ko alwala, sai ruwan na taruwa, yana ɗiga daga gabansa yana taruwa, wani lokaci ma ya taru. To wannan ruwan da ya taru shine ma'ul musta'mal, shine sakanan na ruwa, ma'ana an taɓa amfani da shi, ba ruwan da mutum ya alwala ya rage a buta ba, a ruwan da ya zuba a gabansa ya ɗiga ya taru a kwano, to wani shi ake ce ma'ul musta'mal. To makaruhi ne mutum kuma in ya taru ya zo ya ƙara yin alwala da shi ko wanka, in akwai waninsa. In babu waninsa in yayi yayi. Amma musamman idan gabansa ya zamanto masu tsafta ne, babu ƙazanta da zai canza ruwan. Don kaga jikin wani kila ya yi ƙura ko ga shi dai buji-buji haka, yadda ruwan za a ga ya datti. To wani kuma saboda tsaftan jikinsa za a ga ruwan zai iya taruwa kamar ba a yi amfani da shi ba. Wa fi gairi taraddudun, to idan ruwan da ba wajen gusa ɗauke hadisi aka yi amfani da shi ba, ba ruwan alwala ba ne, ba ruwan wankan janaba ba ne, misali ruwan wankan jin sanya jiki ne ko kwaskwarima ko ruwan da mutum ya ɗan yi wanka wanda ba na wajibi ba, ba na ɗaukewan hadasi ba. To irin wannan to mutum shi ma makaruhi ne a sake amfani da shi wajen alwala ko makamancinsa. To akwai taraddudun, saɓanin malaman malikiya na baya da suka zo daga baya wajen nakalto maganganun malamai. Wasu ma suna ganin makaruhi ne shi ma amfani da shi, wasu kuma suna ganin ba makaruhi ba ne. To wannan kenan. Wa yasirun ka aniyati wudu'in wa gusilin bi najisin lam yughayyir. Haka ma makaruhi ne yin alwala da ruwa ɗan ƙanƙani wanda bai wuce ruwan alwalan ba ko ruwan wanka ba, ma'ana kamar ruwan ƙwaryan alwala ko ruwan ƙwaryan wanka, ma'ana ruwan gwangwani na wanka na alwala ko ruwan buta haka babba haka na alwala, da najisa ta faɗa masa da bata canza shi ba, ma'ana ruwan ba yawa kamar ruwan alwala ko ruwan wanka a kwanon, sai najisa ta faɗa masa, amma najisar bata canza ruwan ba, bata canza launinsa ba, bata canza kalansa ba ko ɗanɗanonsa. To shi ma wannan ruwan mutum ya amfani da shi wajen alwala ko wanka to makaruhi ne in akwai waninsa, in babu waninsa sai ya amfani da shi. Awwala ga fi kalbun, ko kare ya lallage a ciki. Huluk na kare shine ya sa harshe ya kaɗa shi, ya kaɗa harshen. Amma idan ya sa harshe ko jikinsa ko waye ba huluk ba ne, sai in ya sa harshensa ya kaɗa. To shi ma ruwa ɗan ƙanƙani na alwala wanda bai wuce na alwalan mutum ba ko na wankansa, kare ya sa bakinsa ya lallage, to wannan amma suka ce karen da shari'a ta yadda mutum ya aje, ba kare na son zuciya ba. To tunda shari'a ta yadda ya aje a gida, to wani lokaci ba kasafai yake iya kiyaye kansa daga irin wani abubuwan na kare ba. To makaruhi ne mutum ya amfani da wannan ruwan wajen alwala ko wajen wankan janaba, matukan akwai wani ruwan ba shi ba. Warakidun yuktasal fi, haka ruwan da ke zaune guri ɗaya ana wanka a cikinsa, to shi ma wannan ruwan in dai wankan da ake a cikinsa bai canza kalansa ba da sauransu, to shi ma makaruhi ne mutum ya amfani da shi wajen ɗauke hadasi Alwala ko wanka. Wasu urshari bi khamrin, haka makaruhi ne amfani da ragowar ruwan mashayin giya. Ya sha giya kuma ya ɗan sha ruwa ya rage, saboda wajen malamai giya najisa ne, galibin malamai sun tafi akan haka. Waɗansu kuma suna ganin giya ba najisa ba ne, an haramta ta ne saboda bugarwa da gusar da hankali, amma ba najisa ba ce in ta taɓa mutum. To amma galibin malamai sun tafi cewa najisa ce, to shi yasa suka yi wannan hukunci. To ragowar ruwan mashayin giya, to shi ma makaruhi ne mutum ya alwala da shi, sai in bai samu waninsa ba. Kuma a da kala ya dahu fihi, da ruwan da mashayin giya ya sa hannunsa ciki, shi ma makaruhi ne. Haka ma la ya tawakka najisan min ma'in, haka ma ragowar abin da dabba ko tsuntsun da baya kiyaye najisa, to na ruwan da shi ma ya rage ko ya sa bakinsa ciki, to shi ma makaruhi ne mutum ya amfani da shi matuƙa akwai wani ruwa. La in asural ihtirazu minhu, abin da inda kuma zai yi wahala iya kiyaye ruwan daga irin wannan tsuntsun kawan kaji haka ko mage da sauransu. To akwai wahala iya kiyaye ruwan daga irin su, to ba karhanci din. Au kana da'aman, ko ya kasance abinci ne, kamushan masin, kamar ruwan da aka dafa shi da zafin rana, shi ma ba a karanta ba. Wasu ne suke cewa makaruhi kamar Shafi'iyya, ma'ana ruwan da zafin rana ne ya dafa shi ya zafi, to wannan ba makaruhi ba ne shi ma yin amfani da shi wajen alwala ko tsarki. Amma a mazhaban Shafi'iyya suke cewa makaruhi ne shi ma ta fuskar lafiya ne, suna ganin yana kawo kuturta, amma dai hadisi da suka dogara shi bai inganta ba ne, da haka ba makaruhi ba ne. Ma'ana kamar yadda ce la'in usira al'itiraz minu, ba makaruhi ba ne in ba za a iya kiyaye dabbar da ke sa baki a cikinsa ba. To haka ma irin wannan ruwan da aka dafa da ruwan zafi, da ruwan rana ta dafa shi, to ba makaruhi ba ne. Allah ya yarda, sai kuma Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi wata mas'alar. Waɗannan su ne ruwayen da aka karanta mutum ya alwala da su, ko wankan janaba, ko gusar da najisa, matukan akwai waɗansu su. Alaikum salam.
Akwai recycle water.
Eh.